Kulsum, tashi mu je ki raka ni mu dubo Sukaina. Sukaina! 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 Ki mun magana man, tun ɗazu neman ki muke yi.
Ya Umma, na rugo da gudu ne don ina so in ga mahaifina, in gaya masa abin da ya same mu a bayansa, kuma in gaya masa dukan da suka mun. Saboda ina kukan zafin cire min kunnena da suka yi. Ina cikin haka ne sai na ji muryar babana yana cewa, "Ya Sukaina, ki taho ga ni nan." Ko da na taho sai na tarar da mahaifina a nan kwance cikin jini.
Ina gama ku da Allah, ku koma, in kun zo ɗiban kayanmu ne, to ku sani, mutanen ko mayafi ba su bar mana ba. Kada ku tada mana yara daga bacci, mun lallaɓe su. In wani abu kuke so ku kwata a gurinmu, to ku koma gobe da safe ku dawo, kun san ba guduwa za mu yi ba.
Ya shugabata, duk abin da kika faɗi gaskiya ne, amma mu mun zo ne don kawo muku abinci da ruwan sha. Ya shugabata, ni ce matar Hur Ibn Ziyad, wanda ya bar rundunar ɗan Sa'ad ya dawo rundunar ɗan uwanki. Yayin ba shi kariya aka kashe shi. Mutanen ɗan Sa'ad ne suka haɗo ni da wannan abincin na kawo muku, domin suna tsoron kar yunwa da ƙishirwa su kashe ku. Ba su kai ku a raye wajen Yazidu ba, kamar yadda ya umarce su.
Ya 'yar uwata, babu abin da za mu ce wa mijinki ta yadda ya ba wa duniya baya, ya taho ya taimaka wa Husaini har aka kashe shi. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa, ya baki haƙurin rashi da juriya. Ya zo mana yana baƙo, a lokacin ba mu da abin da za mu iya karrama shi da shi.
Ya shugabata, ban san ta ya zan miki ta'aziyya ba, domin ke ba mutum ɗaya kika rasa ba, har mutane 18 kika rasa.
Ya Sukaina, zo ki sha ruwan nan.
Ya Umma, ai ke ma kina jin ƙishirwa. To ki fara sha kafin ni ma na sha.
Ga al'ada, ƙarami shi yake sha kafin babba. Sakina! Sakina! Ina za ki je a duhun daren nan?
Zan kai wa Aliyu Askar ne, domin shi ne ƙaramin cikinmu. Ba kin ce ƙarami shi ke fara sha ba? Ali Asgar shi ne ƙaramin cikinmu. Na san an kashe shi ba tare da ya ɗanɗani ɗigon ruwa ba.